Allah ya kai mu nan da 'yan kwanaki 2 za a buɗe festival ta al'adun noma da kiwo a commune rurale ta Tanhiya. Domin ganin irin yadda ake tsare-tsare na tunkarar wannan shagulgula, gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ya kasance a yau da safe a yankin na Tanhiya. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Kasim Mutare da Abdurrahman Ma'az suka haɗa.
Yana da kyau mu ƙara wa al'umma tuni, wannan gagarumar festival, festival ce ta haɗin kai na bunƙasa dukkan waɗansu al'adu na ɓangaren manoma da kuma makiyaya a cikin faɗin ƙasar nan tamu. Mu zamanto bai ɗaya, mu kawo tamu gudunmuwa bisa kan duk kokowar da zami don neman ci gaban ƙasarmu a ƙarƙashin inuwar haɗin kai da kuma taimakekeniya tsakankanin juna. Sannan kuma mu bunƙasa dukkan waɗansu al'adu da Allah ya hore mana ta hanyar zaman kafaɗa da kafaɗa tsakankanin al'ummar ƙasar nan, tsakankanin dukkan ɗaukacin ƙabilun da ke ƙumshe a cikin wannan jamhuriya ta Nijar. Wannan ya yi kunnen doki ƙwarai da gaske da babbar niyyar da ke shaƙe a zuciyar magabatan ƙasar nan, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, irin kokowar da suke a faɗin ƙasar nan don samun cikakken inci a ƙarƙashin inuwar wannan sabuwar jamhuriya, wannan sabuwar Niger da ake kira da suna tsarin refondation. Babu shakka wannan kowa zai kawo tashi gudunmuwa, musamman ma ana irin wannan taro wanda ya shafi dukkan ɗaukacin ƙabilun ƙasar nan, wanda ya shafi dukkan waɗansu al'adu na ƙasar nan, wanda ya shafi wannan jinsi na manoma da kuma makiyaya, waɗanda su ne cibiyar tattalin arzikin Nijar gabaki ɗaya. Wannan festival da ake kira da suna Fespazad babu shakka za ta haɗa dukkan tururuwar al'umma na yankuna daban-daban na ƙasar nan tamu, wanda shine karo na uku da ake tafiyar da wannan alƙarya bayan karkarar Gadabeji cikin jihar Maradi da karkarar wato Tarka ko kuma in ce Belbeji cikin wannan jiha ta Damagaram. Wannan karo kuma karkarar Taniya cikin departament ɗin Tanut su ne za su karɓi wato waɗannan shagugulla. Akan haka ne, dangance da kishin da ke shaƙi a zuciyar shi na ganin bunƙasar tattalin arziki da kwanciyar hankali da cuɗayya tsakankanin al'umma ta tabbata. Wannan shine yasa mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya tashi daga nan birnin Damagaram don kwashe wannan kilomita kimanin 225 a gabas maso arewa cikin departament ɗin Tanut domin kasancewar shi a cikin wannan yanki wato na Tanhiya, domin gane ma irin shi inda ake tafiyar shirye-shiryen wato wannan babba alƙarya ta ƙasa gabaki ɗaya. Kanal Masallaci Muhammad Sani ya yi inhwani da wannan dama domin ziyartar makeken hilin da aka keɓe inda za a tafiyar da defile da sauran wato shagugulla daban-daban, da yadda aka saka wutar lantarki, da yadda aka saka ruwa a wannan yanki yadda al'umma za su wadata. Jiram kaɗan gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ya ba mu damar tattaunawa da shi kamar haka.
Lalle mun zo mun gani, sun gwada muna inda za a tsare-tsare na sallah. Wannan wuri mun gani lalle ya yi, babu wani abu wanda za mu ce ke da cikas. Sai kuma suka zo suka kawo mu inda za a kasance duka wanda suka zo wurin wannan sallah za su yin kwana da wani cin abinci da sauransu. Lalle sun yi tsari, kowace jiha an mata ɗakunanta inda za ta zama, hada jihar Yamai ma ita ma an mata ɗakunanta inda za ta zama. Ɗakuna sun yi manyan mutane za mu samu ma daga Yamai da su minista na noma da kiwo da kuma sauran mutane wanda ake ce mana HACP da kuma dai daga wurin jiha, hada ma sultan na Damagaram shi ma duka dai yana zuwa nan wurin wannan sallah. Kuma saraki na gargajiya da yawa dai masu dama daga cikin wannan jiha huɗu za su zo wurin wannan sallah. Insha Allahu komi ya daidaice. Akwai shato wanda dai lalle mun gani kenan akwai ruwa, ba za su ba da tikas ba, kuma an kawo janareto wanda zai riƙa ba da wuta a wurin kenan dai a cikin dare, kuma wurin yana da haske. Kuma wurin harkar tsaro, lalle bayan jama'an tsaro na departamentin Tanut sun tambaya sun ce a dafa musu, da kuma can jiha za a turo musu mutane, kuma nan su ma masu tsarin su ma sun ce lalle za su sa ido da kunnuwa, duk abin da yake nan dai za su taimaka wurin harkan tsaro. Kenan dai lalle sai mu ce wannan sallah da aka ce ana so a yi ta daga kwana 10 zuwa kwana 12 na wannan wata na Afrilu, lalle sai mu ce komi ya zo daidai.
Bayan haka ne mai girma gwamnan jiha da ke tare da wata babbar tawaga da ke ruwa masa baya, wadda ta haɗa préfet na departament ɗin Tanut da wakiltaccen hukuma na ɗairar commune ɗin Taniya da Tanut da shugabanni na jami'an tsaro ga baki ɗaya, ya tattauna da kwamitin da aka ɗora ma alhakin kula da waɗannan shagugula na festival a wannan yanki na Taniya. Gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ya samu cikakken bayani daga zamnannen wakilin da ake kira da suna secrétaire permanent Intriwak Abu Tare da kuma goyon bayan shugaban gurfuma na 'ya'yan bugaje na Taniya, Alhamed da Agali Ibba, bugo da ƙari wanda shine shugaban wannan kwamiti, da kuma mai daraja Shabda Kanton na Tarka Belbeji, Alhadan Wato Samru. Dukkansu sun kawo ƙarin haske bisa kan yadda ake tafiyar da shagugullan tsare-tsaren wato wannan alƙarya da sunan ƙasa gabaki ɗaya. Jiran kaɗan kafin ya bar wannan guri, gwamnan jiha ya samu karamawa daga 'ya'yan bugaje waɗanda suka raya wannan take na Tande, kamar yadda ake gani, kamar yadda kuma za a saurara.
To jama'a masu kallon da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin abokan aiki na suka dafa mana a bisa injina daban-daban har shirin ya zo gare ku. Ni da na shirya na gabatar nake ce muku mu kwana lafiya.